Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 37 na marubuciya Safiya, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Na tausaya mama Ido, lalle ba abin da ya fi lafiya muhimmanci. Ga dai Mama Indo cikin daula amma ba lafiyar morarsa. Hannu ta ɗago min na isa gare ta, jiki a sake na zauna gefen gadon alfarmar da take kwance. Sai ƙamshi take fitarwa don samun kulawa. Kama hannuna ta yi, na ce, "Sannu mama, Allah ya baki lafiya." Amin, ta amsa a hankali, idanuwanta na kan AA. Ta kowa ya zauna kusa da ni ya ɗora hannunsa kan na wanda nake riƙe da na Mama Indo. Dama Nisha na saman gadon kamar za ta shige cikinta. Kamo hannun Nisha ta ɗora a kan na AA, ta soma magana cikin murya irin na marasa lafiya. "Allah ya muku albarka baki ɗaya. Ina cikin godiya ga Allah da ya nuna min matar Abdul Ahad. Allah ya sa ina da rabon ganin mijinta kwarata Aishatu." Amin, muka amsa a tare. Ku yi ta bawa Bilkisu haƙuri akan rayuwar da take ciki. Na so fidda ita amma Allah bai nufa ba. Ga yadda na koma a cikin watanni 8. Na koma kamar wacce ta yi shekaru 10 cikin larura. Na tabbata Yaya Abdulbasi ba zai yi kuka da ni ba akan rashin kula da lamuran Bilkisu. Dan Allah ne shaida ta akan yadda na ci burin datse wannan muguwan zumunci wanda aka gina shi bisa zalunci. Amma Allah bai nufa ba. Sai ta soma kuka, ni da Nisha muna taya ta. AA sun kuyar da kai cikin wani irin yanayi. Abin da ba ku sani ba yau zan sanar da ku. Na samu labarin Bilkisu na ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Yaya Isa ne yake mun bayani, yanzu haka Hud magani yake sha. Na haka in daina maganar raba su. Na yi kuka wanda ko sanda na rasa abbanku ban yi shi ba, saboda hango nishaɗi da ni a idanuwan Yaya Isa. Hakan da yana nuni da yana cikin murna da faruwar lamarin. A ranar da na san da labarin, na buhu da har ofis na ci mishi mutunci, na kuma tabbatar masa sai ya rabu da Bilkisu. Cutar da ya mata kan shi yema. Na tara jama'a, da ƙyar aka bani haƙuri na bar wurin. Na yi nufin zarcewa gida don ɗauko ta sai na samu kiran gaggawa a ofis. Zuwan da ban yi ba kenan cikin satin na kamu da larura, wanda na kasa tashi zaune balle in iya rubutu yanda zan bayyana lamarin. Kuma ba na iya magana. Sai da na samu wata 5 a haka sannan bisa jajircewar mamanku na soma magana. Kuma lokacin ko na faɗa ba wanda zai yarda da ni, wasu cewa za su yi zafin ciwo ne ya janyo na soma sumbatu. Amma duk da haka na so bayyanawa, to ba ni da hujja. Na ita kanta Bilkisun bata san da labarin ba a yanda na fahimta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi muke ta ambata har da Mama Indo. Tashi zaune take sanyi, na kama ta na jinginar jikin fulo tana share hawaye. Hakika yau ina cikin farin ciki da na samu damar bayyana abin da ke ɓoye. Haka ina godiya da Allah da na soma jin wasu sassa na jikina suna motsawa. Ina roƙon shi da ya kuma wadata ni da lafiya don ganin na cika burina na raba zaman Bilkisu da Hudu. Amin mama, insha Allahu ni na yi miki alƙawarin raba su ba tare da kowa ya san hakan ba. Ba dai kuɗi yake so ba, zan mallaka masa don ya sake ta. Allah ya maka albarka. Amin. Amma kafin nan ka so bincikar gaskiyar lamarin cutar da take ɗauke da ita. Wannan shine akan gaba mama. Alhamdulillah, hakika su Yaya Isa ba su riƙe amana ba, Allah ba zai bar su haka ba. Tabbas tun a duniya za su soma girba abin da suka shuka. Muna tare da Mama Indo har bayan la'asar, sannan kuma yinin mun yi shi ne cike da jin daɗin ganin ta soma takawa, inda muka riƙe ta tana takawa a sannu. Masu aikinta suka yi ta mamaki, nan wata dattijuwa cikin sai da ta yi magana. "Hajiya, kin ƙara samun lafiya da zuwan yaranki." "Haka ne Baba Abu, kin ga wacce ta yi min addu'a ta bani na sha ta shafe min jiki. Sai da na samu bacci na ji ƙafafuwana sun yi min ƙwarin da zan iya taka su. Dalilin kenan da suka kama na soma taka, kuma ina jin zan iya tafiya da kaina, amma ba mai tsayi ba." Alhamdulillahi ga baki ɗayanmu muka ambata cike da murna. Hakan kuwa aka yi, muka sake ta taka ɗaya biyu, a na ukun ta zame, muka yi hanzarin riƙe ta. Muna riƙe da ita AA ya shigo, kallon mu ya tsaya yi. Nisha cikin karaɗi ta bashi labari, murmushi ya saki ya tako ya ɗauke ta can zuwa bedroom muka rufa masa baya. "Mama, insha Allah lamuranki ne zo ƙarshe, domin tun kafin in zo Na shirya fita da ke Indiya, sai abokina da Na'im ya haɗa ni da kakansa, kawun mahaifiyarsa da ke garin nan. Bayan mun yi magana sai ya nemi ganin ki. To dalilin da ya sa kenan na zo ba tare da sanarwa da kowa ba, don malamin ya sanar min da in yo tafiyar cikin sirri ne kada su Baba Nuhu su sani. Ya ƙarasa magana cikin watso Manisha harara. Cikin dabara na kama hannunsa, ya kalle ni, kai na girgiza mishi. Ya juya yana kallon mama da ke share hawaye. Ban haihu ba, amma na samu ‘'ya'yan ‘yan uwa masu share min hawaye. Ubangiji ya inganta rayuwarku da rahamarsa. Amin mama, yanzu bayan magariba zai zo gidan nan. Jin ta inda zai soma. Allah ya kai mu. Nisha, ku koma gida, yanzu zan fita da mama zuwa gidan da na tanada don kula da ita. Abdulahad, banda wannan gidan kuma? I mama, hakan ya zama dole saboda duk abin da aka yi miki yana binne a gidan nan. Kuma an yi hakan ne don ki zamo ɗaya tilo mai sanya don kin zamo ɗaya tilo mai sanya mami farin ciki daga cikin tarin danginmu. Kada ki sanya damuwa. Maman Twins za ta kasance tare da ke har sanda za ki samu lafiya. Wani albishir ɗin kuma shine Momin Twins ba ta ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Baba Isa ya sanar da ke hakan ne don ki yaɗa ya zame miki matsala a dangi, kowa ya tsane ki. Sai Hudu ya fusata. Fushi ya fusata da fushin kare ki shine kika faɗa wancan ibtila'in. Abdul, ban gane ba. Kai mun bayani, yaushe ka ɗauko Bilkisu da samun waɗannan bayanan? Fita na gidan abokina Abdulra'uf na isa, muka tsara yadda abin zai kasance. Cikin awa ɗaya muka ɗauko Momin Twins da yaranta, inda muka yi amfani da direban gidansa Abdulra'uf. Ya je a matsayin Hudu ne ya turo shi duba bayan ɗakunan su don yin gyara. Mai gadin ya tafi nuna musu, kafin su dawo shine muka fice da ita. Yanzu haka tana can gidan. A can zan killace ta a matsayin ta ɓace, an neme ta an rasa. Kuma sai mun nemi kuɗin fansa mai yawa, sai na bi damar na biya, amma bisa sharaɗin sai ya bata takardar sakinta. Kana ganin ta hakan zai rabu da ita? Zan ɗora masa riba akan abin da aka yanka, zai amince, tunda kuɗi ya fi mishi komai a rayuwar shi. Allah ya baka nasara akan ƙudurinka. Amin. Dan Allah kada zancen ya je kunnen mami ko Hajja, kun ji? Insha Allahu yaya, ba mai jin sa. Yayi kyau. Ke kuma yar uwa, ina fatan kin rabu da Iman har zuciyarki. Iyaya. Au, Iman take so ta kwarattawa? Mama, na tuba, ai ko anti Batul za ta gaya muku, wallahi na cire shi. Mama, takwararki ba za ta taɓa yin abin da za ku yi fushi da ita ba. Bisa kuskure ta aikata, amma ba za ta kuma ba. Gaskiya ne Fadimatu, ina alfahari da tarbiyyarsu. Allah ya amince. Idan kun je ku gaida min Hajja. Amin, za ta ji mama. Kafin mu baro gidan sai da AA ya sallami duk masu kula da ita da kuɗaɗe masu yawa. Sai godiya suke yi. Ya bar mai gadi da mai kula da fulawoyin gidan. Cikin dare na kasa bacci, ga zazzaɓi da ciwon mara na son damun. Amma tunanin da nake ciki na ɗabi'un zuri'ar AA ya hana ni kulawa da lamarin. Ki kwanta anti, kada ki sanya a kanki tunani ya zo ki jawo mana mu yi babba asara ta bebinmu. Nisha, ke ma ai baki yi baccin ba. Mutsu-mutsunki ne ya tashe ni. Nisha, don Allah sanar da ni abin da mami ke musu da suke mata irin wannan kiyayya haka. Alhaji Mustapha shine mahaifin su mami, Mama Halima da Uncle Alkasim. Mahaifiyarsu Maryama ta rasu lokacin haihuwa Uncle Alkasim. Bayan rasuwarta da shekara ɗaya auro Hajiya Asma'u, lokacin mami na da shekara 8. Mama Halima 4, Uncle Alkasim 1. Ta riƙe su tamkar ita ta haife su, don babu mai cewa matar babansu ce. Allah bai nufe ta da samun haihuwa ba har su mami suka zama 'yan mata. Sun samu tarbiyya managarciya, amma halinsu ya bambanta da juna. Mami mai sauƙi ce da tarin karamci irin na mahaifinsu da Hajja. Mama Halima mai zafi da iya tijara, ko waye ba damuwarta ba ne ta yi mishi rashin kunya. Yayin da Uncle Alkasim ya zama mai kusan halin mami, amma baya da haƙuri, musamman akan danginsa. Kowa aka taɓa ko da baya shiri da shi, yanzu zai burkice sai ya ɗau mataki. Amma yana da fahimtar lamura da saurin sauƙaƙa fiye da Mama Halima. Ki ce min halinsa sak AA. Ba ki ji abin da Hajja ta ce ba lokacin da ya burkice zai naɗa min duka? Na ji kam. To photocopy uncle ne ta fannin halayya, don ba sa kama da juna.
Ni da Yaya AA fuskar dangin Abba muka ɗauko, idanuwanmu na Mami tare da hasken fata. Yayin da Anti Bilki ta ɗauko Mami sak tun daga halayya da komi, hatta muryarsu irin ta Mami ce. Lokuta da dama an tai magana ɗauka ake Mami ce, sabida yanda suke kama. Shi ya sa danginmu suka fi ɗora mata ƙahon zuƙa. Allah sarki, Allah ya saka mata. Ina sauraron ki jiya duk na ƙosa in ji dalili. Yanzu kuwa za ki ji, ƙanwar mahaifiyar Hajja tana aure a family ɗin Imam Mamman. Wata zuri'a ce mai yawa domin hamshakin mai kuɗi ne kuma gashi malami, yana kuma da sarauta a cikin yarensa na Kanuri. Ya yi aure-aure sosai, wasu ya saka wasu kuma su rasu. Na haka yake da yawan 'ya'ya. A zamaninsa har kwarkwara ya yi. To Gwaggo Hauwa ta auri ɗansa amma bata haihu da shi ba. A nan ake hasashen Hajja ta gado wajen rashin haihuwa. Gwaggo Hauwa mace ce mai kirki, don duk da bata haihu ba ta riƙe 'ya'yan kishiyoyinta da sauran marayu waɗanda iyayensu suka fita. Cikin wanda ta riƙe har da su Abbanmu domin mahaifiyarsu ta rasu ta bar suna ƙanana. Baba Isa ne babansu. Baba Isa ne babbansu sai Abba, Mama Indo ke bi masa. Dukkaninsu rainon Gwaggo Hauwa ce. To a sanadin zuwan da Hajja ke yi da su Mami gaida ƙanwar mahaifiyarta, a nan soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Mami da Abba. Wanda tun a lokacin Baba Isa ya nuna baƙin cikinsa har ya ƙaurace wa Gwaggo ya koma cikin sauran 'yan ubansu. Suka soma cutar da Abba bisa dalili mara tushe na hassada yana soyayya da ɗiyar mai kuɗi da ya kuɗi a Borno da kewayenta. Da yake Abba ya kammala karatunsa kenan, ita kuma Mami tana shekara ta biyu a jami'a. Sai ba a tada maganar aurensu ba har su Baba Isa, Baba Nuhu, Baba Ismail da sauran yayyi da ƙannensa suka yi aure kafin a yi bikinsa da Mami. Lokacin ya sami aiki a local government. Kuɗin da mahaifin Mami ya kashe lokacin shagalin bikin ya tsone idanuwansu Baba Isa, domin komi na Mami ya zarce na matansu nesa ba kusa ba. Haka an ba wa Abba gida kyauta don su zauna, amma suka yi ruwa da tsaki suka ce a babban gidansu zai zauna kamar kowa don bai fi su zane ba. Hakan aka yi ta tare a babban gidan saboda yanzu su ne manya masu faɗa a ji, musamman Baba Nuhu wanda ke baza iko ba mai iya ja da shi saboda shi ne babban su baki ɗaya kuma shi ne ya gaji sarauta da malintar kakarsu Imam Mamman. Zama Mami a gidan nan ta zama ne cikin haƙuri domin sun haɗe mata kai. Ƙalilan ne suke kula ta, su ma a ɓoye. Ba ta jin daɗin kowa sai Gwaggo Hauwa da ƙanwar Abba Mama Indo. Bayan Mama Indo ta yi aure a cikin family ɗin, sai haɗuwarsu ya yi ƙaranci da Mami. Ga Gwaggo Hauwa ta rasu. Duk a tsakanin cikin wannan halin na ba ta jin daɗin kowa sai mijinta wanda ya maida ta tamkar ƙwai, tamkar tsoka ɗaya a miya. Baya gajiya da hidima da ita ta fannin komai da ya danganci ayyukan gida. Hakan ya janyo suna kiransa da bawan mace. Bai taɓa kulawa ba, kullum maganarsa ta yi haƙuri, kada ta sanar da danginta mutuncin gidansu ya zube. Ta kuma ɓoye komi ga mahaifinta da danginsu illa Hajja da ta kasa ɓoye ma. Ita ma haƙuri ta bata tare da jajanta mata da cewa kuma ta bi umarnin mijinta. Wata rana zai zamo labari. Ta soma laulayin ciki mai wahala. Bai jima ba ya fice, bayan shi ta samu ciki sau biyu yana zubewa. A na ukun ne aka gano kishiyoyinta wato faccaloli ne suke haddasa afkuwar fitar ta hanyar bata wani abun tana sha ko ta ci. Sai Hajja ta ɗauke ta akan za ta sha magani, daga nan bata dawo gidan ba. Sai da ta haifi ɗiyarta ta yi ƙwari don tana da wata 3 aka dawo da ita. Misalta miki rayuwar da Mami ta samu kanta bayan dawowarta ba mai yiwuwa ba ne, don Hajja ce take ɗan tsaya mata. Kuma ta ƙara rura wutar tsanar su a cikin zuciyoyinta don zamanta da su ta kamu da hawan jini. Bayan ta samu sauƙi sai aka kori Abba a aiki ba tare da dalili ba. Faruwan hakan sai mahaifin Mami ya ba ta kuɗi ita da Abba mai yawa don su soma kasuwanci, tunda dama business ta karanta. Ba ita kaɗai ya ba mu kuɗin ba, har da Mama Halima wacce ta yi aure ta auri wani ɗan Nijar suna zaune a Niyami. Mahaifin su Mami babu ruwansa da aƙidar nan ta Shuwa Ara, baki ɗaya ya ce sai su ɗin ‘ya'yansa ne, su ɗin ɗiyoyinsa za su aura, in dai ka kawo ka nuna kana so zai baka.
Bayan binciken halin mutum, shi yasa mutane suke jin daɗin mu'amala da shi. Babu ruwansa da nuna wariyar launin fata. Mami ta danƙa wa Abba kuɗin da babanta ya bata akan ya haɗa, in suka yi albarka sai ya maido mata ta duba abin da za ta yi. A take Abba ya tsara danginsa ya sanar musu wannan lamari. Ai kuwa ya ƙona musu rai da suka yi kutun-kutun aka kore shi a aikin dan ya faɗa rayuwa ya riƙa zuwa maula wurinsa suna wulaƙanta shi. To gashi kuma sun yi kutun-kutun ɗin an kore shi, amma ya samu ɗaukaka lokaci ƙanƙani na samun dukiya mai yawa. Su Baba Isa sun manta Allah baya bacci. Tsofaffin da suka rage musu kakanni maza biyu mata uku su ne suka nuna farin cikinsu da lamarin. Sai ko Mama Indo. Tsofaffin ne suka sanya a yi sauka Alƙur'ani tare da yin sadaka don neman hasken Allah cikin lamarin. Ba a san ransu Baba Isa ba aka yi hakan. Wannan shi ne mafarin samun ɗaukaka Abba, wanda mu ma muke kwasar tubarrakin kasuwancin nashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.